Na saka kalikina mai ban iko zana zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a daidai wannan lokaci. Shiri da yake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa domin ganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama soke maraba. Shiri bulale kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, a cikin darajarsa mu ci gaba da cin darajarsa. To, masu sauraron wannan shiri mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a karo na biyu kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri.
Tijjani Abubakar Alfindiki.
A ranar na ji kasafina tana da abokin tiritiri.
Eh, ai mutane na to ya tiritirin nan yake.
Wannan tiritiri ai ya ɗauke, ya ɗau haske ko ina idan Wanda ake gwagwar ake ta fafatawa To ayi nan ayi nan.
Gaskiya ne. Eh, ai bakin rai bakin fama.
Ka san abin da za a ɗauko galau galau a riƙe nan a riƙe ta nan a yi ta can a yi ta nan, shine tiritirin.
Jiki jiki da jini ko ta ina.
Gaskiya ne, ai ta ƙoƙarin dai ganin an haɗa ɗan an amfanar da juna.
Haka ne.
To Allah ya ba mu cewa lafiya.
Amin amin.
Kamar yadda aka sani, shirin wannan rayuwa shiri ne da yake tattauna matsaloli kai tsaye. Kuma kullum mukan zauna mu jajirce mu duba abin da yake wanda ya kamata a tattauna.
Haka ne.
Domin a fahimci rayuwa. To, kamar yadda aka sani ana wani yanayi gaskiya abin da ya ja hankali na na ce mu tattauna yanayin da ake ciki saboda an fara samun wasu 'yan matsaloli nan da can.
Na'am.
Ka san ita rayuwa kullum tana canjawa.
Sosai ka.
Kuma kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yakan iya jarabta ka da wata ƙaddara ko.
Ko wani ibtila'in ko wani abu na rayuwa.
Na'am.
Shi sa muke cewa Allah dukkanin abin da yake alheri Allah ya sada mu da shi, wanda yake aka san hakan Allah Ubangiji ya kare mu.
Amin.
To kullum addu'o'in da muke yi ga baki ɗayan mu da ku masu sauraro muna yi ne saboda duk wani abu da yake mara kyau Allah Ubangiji ya kare mu daga shi.
Amin.
Kuma yanayi kowanne shekara da kowane lokaci da irin jarabtar da aka ga Allah ya kawo wa duniya ko gari ma.
Sosai kan ko ƙasa.
To kuma ko ƙasa.
Haka ne.
To wani lokacin al'umma zaka ga suna alakanta abin da wasu.
Haka ne.
Wani lokacin kuma zaka ga wannan abin da ya same mu. Wani zubin halinmu da yanayin abu yadda muke tafiyar da rayuwarmu ita ke sa mu shiga irin yanayi da ake ciki.
Sosai kam.
To dole idan yanayi ya zo sai mun tsaya muwa mun kalli kanmu, mun ga menene muke yi na sabo.
Musabbabin abin ƙwarai da gaske.
Wani abu ne muke yi wanda bai dace da rayuwarmu ba, wanda za mu kyautata mu gyara, sai Allah ya kama na ɗauki.
Haka ne. Haka ne. Sosai kam.
Duk tsanani yana tare da sauƙi.
Tare da sauƙi. Haka ne.
Akwai wata take mun magana take ta gaya mu, ina ga shekara 2 da suka wuce, tana ta gaya mu irin halin da take ciki. Tace ita tunda take bata taɓa jin daɗin rayuwa ba, ta zauna a gaban iyayenta ba daɗi, ta yi aure mijin shi ma sai a hankali, ta tafi neman kuɗi, ta sha wahala, ta dawo ƴaƴa Allah ya jarabce ta. Nace to kin ga wannan abin da kike yi, nace akwai ran da daɗi zai zo, akwai ran da zaki dariya, zaki ce na gaya miki, dan duk inda tsanani yake to insha Allah sauƙi zai zo daga baya.
Ƙwarai kam. Yana tare da sauƙi. Sosai kam.
To kuma hakan aka yi, wallahi a cikin satin nan kuma take sanar da ni cewa duk an samu waraka.
Alhamdulillah.
Kaga lokacin da wasu suke shiga cikin azaba, lokacin wasu kuma suke fita daga cikin.
Azaba. Haka ne.
To magana za mu yi ta abin da ya shafi yanayi da aka shiga na wannan lokaci. Kuma dalilin da yasa na ce zan yi maganan ma saboda yanayin yadda mutane suke kokawa, ana ta turo min sako, don Allah an ta Asma'u, don Allah ki yi magana akan yanayin nan, saboda maza da mata, tsakanin miji da mata ana ta samun matsaloli ne yadda abubuwan suke kasancewa tsakanin 'yan kasuwa da masu siye da siyarwa, duk ana ɗan su samun saɓani duka.
Na'am. Ana ta ɗan samun. Haka ne.
Wallahi akwai wanda yake gaya min, yake jiya da ya zo guri na yake ce wallahi uwarsa ta kira shi take gaya masa cewa wallahi kwanan su 3 ba su ci abinci ba.
Subhanallah.
Kaga ba za a iya ɗorawa a ce mijin ne ko wani abun ba. Wani lokacin ga kayan to ina ta fafutuka.
Gaskiya ga shi yana ta ƙoƙari. Eh.
Wani lokacin ga kayan Tijjani kana siyarwa.
Shi ne.
To kuma sai a zo to babu mai siyan.
Babu mai siyan.
Sai ka rasa dama kana kaga kamar misali wanda suke da kayan abinci ko wani abu, to kaga in ma ba a siya ba wataƙila sai a ce za su iya cin abinsu.
Amma kana da mai siyan. Da sauƙi yanzu. Abinsu. Sai kuma yanayin eh to.
To shi kuma wanda bai da shi fa, kuma abin da za a sarrafa fa in sun ci su ɗin ma.
To Asma'u ba kai ki manta ma wani fa sai fa ya fita fa. Wani sai fa an fitan fa an je an nemo abin da za a ci a ranar, ba wani wanda aka ce ya ajiye ba ne irin ko sati ko mako ko wata ko shekaru. Misali akwai wanda da zaki ga Allah da ikonsa cikin yanayi na rayuwa, zaki ga wayansu irin kamar iyayenmu, sai ki ga na da sai ki ga akwai wanda ma suna da abincin shekara an riga an tara shi. To kin ga kawai abin da za a nema na ce ba ne ko da babu kuɗi a aljihu misali ba a damuwa.
Haka. Za ka ga yawanci ba a gagara. To amma yanayin da ake ciki kamar yadda kake magana cewa wani a lokacin zai fita. Idan ya fita ma bai da yaƙinin zai samu. To mutumin da ya fita ba shi da yaƙinin zai samu kuɗin ma. To kuma ga wannan abu ya zo. Sai a rasa ta ina kuma abubuwan za su sai abubuwan suka ce yanzu akwai wani wanda yake muke magana da shi ce wallahi faɗa suka yi da magina. Yace faɗa suka yi saboda su sun gama aiki kuma ga batun kuɗi.
Eh.
Su mutum biyu suna da account.
Rago kuma
Ragowar su uku kuma ba labari.
ba labari.
Shi kuma ba shi da cash.
Ba kashi.
Su kuma wannan abin da zai ba su da shi za su tafi gida a ɗaji a ɗan yi cefane.
A ji ɗan ya bulta abin da za a yi kamata a yi na gida na ce fa ne.
Wallahi ya ce sai wani kanti ya je da yake babban mutum ne haka mai ɗan arziki, ya samu wani mai kanti tukunna ya je ya zauna tukunna wallahi aka haɗa 6,000.
Subhana.
Bai ma kai kuɗin da za a ba su ba, sun wani suna aiki. To dabarar da ya shine suka sai abinci za su siya, sai aka ce mai kantin to ya ba su abincin.
Eh.
In ya so shi mai kantin sai a mai transfer.
Sai a zami sai a zama transfer sa.
To duk da haka su suka ce sai suna buƙatar su ma ɗan kuɗi a hannunsa.
Da za su fi da shi.
Haka dai aka yi ta gurgura dai har aka samu na. To magana ta gaskiya ba wai iyakacin mata da maza na cikin gida ba, matan aure suke fuskantar wannan matsala. Kowa yana cikin ta. To abin da za mu yi shine haƙuri. Da aka ce maganin zaman duniya.
Haka ne.
Shi ya kamata a ce al'umma musamman mata da suke cikin gida ku yi haƙuri. Kullum za ku ta ce ana cewa ku yi haƙuri, ku dai yi haƙuri.
To ga haƙurin fa ya zo.
Eh, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To wannan haƙurin ma yana da amfani. Saboda idan ba a kai ruwa, me aka ce, ba zuciya nesa ba, sai kaga an kai ruwa rana.
Haka ne.
In zuciya misali in kina ganin cewa kaza shi ya fita ya baki ga yara, ka san yaran suka dame ka da kukan yunwa.
Yin wannan.
Wallahi sai ka rasa inda zaka sa kanka.
Saboda ke idan kin a matsayin ki na uwa kin dogara, kin yi haƙuri, Kin jure.
kin ma jure.
To shi su yaran ba za su iya jurewa ba.
Haka ne.
Za su yi ta damin ki da kuka, to ki kuma ga kuka a lokaci, ga yunwa ke ma kina ji, ga damuwa ba ka miki ba, ga yara suna kuka, sai kaga abin ya kace ne. To shine lokacin da mai gida ya shigo kuma sai a hauta kai. Sai da gingimi.
Daga nan kuma sai ba a so sai magana ta fito mara daɗi.
Ta wancan Satuttuka sai wannan ganga cikin tashin hankali. Duk kuɗaɗen an rirriƙe an samu sun fito.
Kai, a zama ai sai dai addu'a wallahi. Wai aka ga sai ka ce layin gidan mai, ki ga asama wai ana an je gurin mai shago, wai ana buƙatar ya ciniki. A samu
Wanda ma ake ke. To ai abin da zaka mamakin ba a fiye cinikin na wannan dan ba.
Shine ai da kuɗin suna ma shigo wanda to da sauƙi sai kiga an samu yanda ake buƙata. To amma yanayin yanda kuma Asma'u, ina so ma yi amfani da wannan dama, su ma wa'anda akwai wa'anda Asma'u suke da zaki zo ciniki sai kiga an akalla kasara sai kiga an samu ciniki wajen kusan 500,000 a shago. To saboda yanayin wannan dan canjin da aka samu, to sai zamanto da kyar za ga an sami irin kamar 80,000 misali a shagon.
Allah.
Allah. To su to tashin hankalin sai kika kuma mutane an fara ganewa irin wanda su dole dama kuɗin sai sun zo. Za ki ga masu irin dan sai da dan abun kulli ne, mai ne, haka dai da sauransu, abin da ya ci ma dole kuɗi sai ya dan biyo ta hannunsu.
Ko ba yawa.
Yawa, to sai a zama su kuma sai suka samu wata dama.
To.
Ta yanayin da an zo za ka yi sun ce ai ba kuɗin, ko da an zo an yi cinikin za su tara kuɗin. In suka tara kuɗin kamar yanzu suka tara kamar 50,000, wai sai a samu wani wanda za a je a samu irin kamar masu POS ɗin nan, sai ka ji an ce mar ina da kaza ciniki, ina da 50,000 amma ba ni 55,000.
ciniki ke
To mu ba malamai ba ne ba.
Tallahi zai to ai malaman ma za mu shigo da su.
A sosai kam.
Saboda
to ai shi ne muke so su amfani da wannan abin. Asma'u, ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Shi kadai wannan
ita kanta wannan riba ce.
To ai to ka duba yadda riba take.
Yawwa, yanda
ka duba yadda aka ce ma canjin kuɗi ma a ce wannan ƙarin da ake, ka duba yadda ake shiga musiba.
Sosai kam.
Barantana a ce misali da gaskar ga kawai sai da kuɗi kake. Ni fa ina neman yan ɗari ɗari na ce a kamun yan ɗari ɗari ina nema.
Ta yan ɗari ɗari masu ma ai su ne gwal ɗin ma.
Wallahi tallahi wai sai ce aka ce min duk naira duk rafa Ta duk rafa ta 100 ka san 10,000 ne.
1,000. 10,000, to
to za a zari 4,000.
To, a baka 6,000.
sai a zan ba da 4,000. Kaga 6,000 kenan.
Sallallahu alaihi wa
To in ka hada kaga 20,000 an kwashe 8,000.
8,000. To kin ga babban tashin hankali.
Ya ilahi, dan Allah, dan Annabi.
To wallahi Asma'u,
Dan Allah ko nace, ni ko nace me ya kai ni, nace me ya faru?
Ai Asma'u, wannan 8,000 ɗin nan wallahi yanda malamai je ai mun yi magana da wani malami yace billahi lazi yace wannan 8,000 ɗin azabar da ake ciki, wahalar da ake ciki tafi wannan karɓar 8,000 ɗin a zauna lafiya.
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi To An fashe mu ko da mutum ɗaya zuwa bi irin ɗaiɗaikun mutane ne suke irin wannan abin na raba.
a zauna a haka.
Wallahi gari rikicewa yake.
Eh, ƙasa.
To ka kaddara ka kaddara hada-hadar da ake yi. Za ka faji yau sai ka ji an ce an kama wata mata tana hada-hada, an kama wani ya zo da kuɗin yana yi, an kama kaza, mutum dubu nawa ne suke wannan hada-hada? Ka gaya min ta yaya za mu zauna lafiya?
Eh, to wannan masifar.
Ta yaya za mu innan musibin, ta yaya za mu zauna lafiya?
Ai malamai tunda alhamdulillah malamai za su shigo, za su mana bayani fashin baki akan wannan karɓar wannan kuɗin. To kin ga ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To dole za a shiga masifar da ba a taɓa tunani ba, sai dai Ubangiji ya ije mana ita. Bayan wannan kuma su kuma wanda suke wannan abun su dubi Allah, su taimaka wa al'umma. In mutum ya zo ya ce da Allah da Annabi a taimaka masa, a bashi kashi ɗin, kuma an tabbatar amfani zai yi da shi, to dan Allah dan Annabi a taimaka masa a bashi, kada a sake a dora masa ko da naira ɗaya
Wallahi, akwai wanda ana sai wallahi tace kuɗin makarantar yara take son ta biya, da yake baban irin baya nan aiki yake musu, kuma tana sana'a. Wallahi tallahi Tijjani, sai a rana ɗaya sai ta yi cinikin wajen 100,000 da wani abu.
Na'am.
Wallahi abin da ta gaya ta ce da ƙyar take 20,000.
Shi ne.
Da ƙyar. Mutumin da zai maka 100,000 da wani abin, ta ce wallahi Asma'u da ƙyar nake yin 100,000, kai 20,000. Ta ce saboda idan an zo, ta ce sai a ce kuma ga mutane sun irin ana ta jan hankali cewa mutane su kula sosai, akwai abubuwa da ake irin na bogi ɗin nan na waye, za a zo mutum fake.
fake alert ɗin nan da ake
Za a tura maka, amma kuma gashi.
ga gani za ka ga transaction din ya riga ya shiga.
To amma kuma sai abin kuma ya zama wani iri. To wa'annan abubuwan ma sun sa mutane suna jin tsoro sosai na ka zo ka yi siyayya Ai zancen transfer.
A ce an yi harkar transfer ɗin. Gaskiya ne.
To abubuwan ne gaskiyar magana mu ni abin da yake ban mamaki shine Tijjani, da wani abu ya shigo Ya faru ko na tashin hankali ko na wani abin da ya kamata mutane ya zama izina, su zauna su yi tunanin ina ne makoma, me ya kamata mutum ya kamata yi, sai kuma wasu su zauna su kuma hanyar su gaske wannan abu ya zo, su kuma yaya za su samu abinci, ya za su yi su cutar da al'umma a cikin wannan abu.
Na'am. Eh, sosai kan. Kuma gashi abin da ake ta fama kenan. Kuma za ki ga babban tashin hankalin, Asma'u, yanayin yadda ma rayuwar take. Waɗanda ake tunanin misali kamar za su shiga wahalar, ba su suke shiga wahalar ba fiye da waɗanda suke na ƙasa, waɗanda misali suke amfani da yau da goben. Shine babban tashin hankalin, Asma'u. Ta kai ta kawo, akwai mutumin da in na faɗi sunansa kowa ya san shi a garin nan, Asma'u. Malami ne, ya zama to ƴaƴansa ba su da lafiya, Asma'u, ya ɗau kafa ya tafi ya je kemis ya ce a bashi magani. Asma'u, gashi ya yi transfer kuɗin nan, ya nuna masa an zare masa kuɗin nasa, su kuma kuɗin nasu ba zo ba. Suka ce Allah tiburin, suka ce ba za su ɗauki naira 1 na maganin nan ƙwallo ɗaya su ba malamin nan ba. Abin nan ya tayar da mutane hankali.
Akwai wani jawabi da na ji a cikin shirin ɗaurin ɓoye da Bello Basi yayi, yake cewa idan har muna son wannan abin mu ji daɗinsa ko kuma ya sauƙaƙa mana, to sai ka so kuwa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Saboda in ka kula, rashin tausayi da rashin imanin wasu daga cikinmu shi yake sa abin ya ƙara hawa da kuma zuzuta na mutane akan wani abu tsaga mutu. Yanzu misali su sun je yara ba lafiya, kana ganin su a cikin rashin lafiya, sai kuɗi bai zo ba. To matsalar shi ne, Tijjani, idan ya ba da maganin an jima ma wasu za su zo. To kuma kuɗin in bai zo ba, su kuma in za su siyo magani gobe, ya za a yi? Wato abun ne ka gane wani kan wani, wani kan wani, in ka duba nan sai ka duba nan, in ka duba nan sai ka hada da can.
To yanzu a sama yanzu ki gani a kan misali ma yanzu likita likita kamar da na gaya miki magana zancen kuɗin nan, ni gashi na je za a cire min kuɗin, masu kuɗi sun zo zan ba su kuɗi, an zo nan an nuna min an ce min kuɗi bai fita ba, amma gashi akawun ɗina an kwashe min kuɗin. Sannan kuma banki in ka je shi ma wanda zaka je shi ma yanda zaka je kai ƙoƙarin yanda zaka yi kai settling din abin, shi ma azaba me ko azaba, ka je ka tar da layi mutum sama da mutum 100 da wani abu, duk ɗan complain. To ta yaya misali zaka ga hankali bai tashi ba? Sannan kuma zaki ga cewar yanayin abin da zaka zo ka samu ma ka cika dawo da shi, shi ma wannan tashin hankali ne. Kamar nan riga na faɗa, wani sai ka fita ka je ka samu abin da za a ci, sannan za a zo za ka bayar da za a ci, to ka je kuma baka samu ba. To shi ma da ya ilahi, in mutum bai yi haƙuri da irin kansa wannan rayuwa ba, yaya mutum zai saka kansa? Kuma babban tashin hankali a Sama'u, wannan yanayin da muke ciki, wallahi tallahi kamata ya ce lalle lalle an riga an koma ga Allah.
To Allah ya sa mu dace. Ka san na ga lokacin ya fara tafiya, za mu je sashen mu na tallace-tallace, Allah bashi in mun dawo sai mu dora.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa, da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji ku sai ta tashar don mu karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zana zana da ban dukkan lamarina.
To madalla, barkamu da dawa a cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye, inda muke tattaunawa akan yanayin da ake ciki da kuma irin jan hankali da muke ganin ya kamata mata na gida da su kansu mazajen da su kula akan haƙƙin da ya kamata su sauke, duk da cewa ka san, Tijjani, akwai wani abu da yake faruwa.
Na'am.
Wani daman so yake a samu kamar lokacin da aka yi
Corona.
To sai ka ga wani shi sai ya bige da wannan abu. Dama ba mai yi bane.
Shi ne samun kuɗin sa.
Ka gane, dama a'a ba mai yi bane, ina maka magana a wanda ba masu yi bane. Amma da wannan abin ya shigo sai su shiga rigar wannan abin, sai su rinka nuna cewa ai kaza, sai a ƙara matsewa uwar gida hannu, sai ta shiga halin kaka na kai. Wanda kuma gaskiya hakan bai kyautu ba, ko ba haka ba?
Misali bakin bani misali ga ita wannan baiwar Allah ba, wanda ita ba lokacin Tsananin ake ba, suka shiga cikin tsananin.
haka
To amma kuma cikin hukuncin Ubangiji ga shi mutane ana cikin tsitsitsi, kuma Allah sai ka musu wannan ta mafita.
Shi Yanzu wani shi wannan lokacin shine arzikin sa.
Eh, shine arzikin.
Kai misali in ka koka shi sai ake ta to rayuwa ita kowa da lokacinsa kuma kowa da arzikinsa kuma wani baya cin arzikin wani.
Sosai kam.
Da aka kamata ya dai mutane su kula dai akan wannan.
Kuma babban ma yanayi da ake ciki a Sama'u, sai kiga cewar su magidanta, tunda Allah ya riga ya kai mu wani yanayi da za a ce ba lokacin da wayansu al'umma za ki ga wani ya ga wani shuɗin abu juyi juyi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To abin da ya kamata a yi in irin lamari ya shigo irin wannan, to mutane su tsaya tsai da hankali su ga menene mafita. Kada mutum kwakwazo ko wani lokaci mutum ka fita daga hayyacinka, ke kuma uwar gida ki zo ki tayewa da mai gida hankali. To a wannan lokacin ya kamata ma mata duk da dai suna ƙoƙari, to su ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari. Nan ne ko Asma'u za ki ga watan akwai wanda suna da abin da daidai gwargwado. To in aka shiga irin wannan tsananin, a ɗan ƙoƙari a ɗan kwance da rigiza ake cewa.
a nan To ai ba kwancewa ba, matsalar shi ne duk tarin da ta fito da shi. Tunda kaga an shiga rayuwa.
An shiga rayuwa.
Kaga za ta ajiye kuɗi ne su zo kuma a ce ba a wannan ai kaga kowa abin da aka kira kaga da a ce misali an san za a yi kaza kowa da watakila ba za a shiga hakan ba.
Sosai kan ai mutane ba su tunanin abin zai zo musu haka ba.
To tsoro da abubuwa waye tunanin za a yi wani ƙari ko wani abu, tsoro da abubuwa suka sa kowa ya kwance ya haƙura ɗan iya wannan.
Sosai kam.
Yan kuɗin adashi ta da ta kai shekara 10 tana tara kuɗi amma ba yadda za ta samu kuɗin.
Kuma babban wani ce wallahi yanzu yanayin nan kin ga wallahi da yara da zaki ga yanayin ci kuma wani irin abu sai ki ga yanzu yaran yanzu Cin abincin ya ƙara Asma'u, da yaran zaki ga dan abin da zaki sa masa Eh, amma yanzu ki ga an yi ciwo.
Cin abinci. Yaran ba sa ci. Ita kanta uwar da uban ma ajuwa cin za su yi.
A to ai akwai yaran da
Wallahi in babu abu an ciki ya fi buɗewa Ikon Allah.
Sosai kam. Kuma lokacin sai kiga kuma baki yana buƙatar dan kwaɗayi kwaɗayi.
Allah. To daɗin ta ma kaga azumi zai zo sai
A to kai ya zama auto ai.
To ina so ba da dare sai an ba shi gida.
Ibada kan ibada dole.
Sai dai kuma tunda da rana ka ikon Allah tunda rana za ta yi.
Sai dai Allah ya ba mu fita alheri.
Kai Allah to ya sa mu dace kuma ya ba mu wucewa lafiya.
Amin amin.
Ah, ina ga wakiliyarmu daga social media Maryam Muhammad Usman wadda take ɗauke da dakon dan za ku iya turo mana sakonnin ku kai tsaye a shafinmu na Facebook Dala FM Kano inda muka wallafa wannan batu da muke tattaunawa domin mu ga irin gudunmawar da za ku iya ba mu. Malama Maryam, barka da shigowa.
To barkan ku dai abokanan aiki. A yau ma dai muna ɗauke da ra'ayoyinsu na shafinmu na Facebook inda za mu fara da saƙon Fatima Zara inda ta ce Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin.
Shi kuwa mudan ɗaya daga cikin 'yan goma cewa ya Allah ya kawo mana mafita ƙasar mu mu dai baki ɗaya, Allah ya kawo mana mafita daga ƙasar mu baki ɗaya. Baban gida Buba Fajewa ta kai cewa ya barka da rana, tabbas anta Asma'u abin da kuke faɗa mana muna ƙaruwa sosai a cikinsa. Allah ya ƙara ɗaukaka Dala FM.
Amin.
Yahaya Habibu Abdullahi ko faɗiye Allah ya ƙaro sheka Allah ya wannan matsalar gaskiya tana damun mu sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Amin.
Mujittafa Ayuba da kuma Amir Sharfaɗi sai Muhammad Abubakar Zawaciki sai Usman Mazahaba sai kuma Musa Ayuba sai kuma Awwal Hamza. Mun ga sakonninsu na fatan alkhairi, muna godiya.
To muna godiya sosai kuma za ku iya zuwa nan dandalin namu na Facebook Dala FM Kano domin ku ajiye sakonninku kuma da zarar mun gani za mu karanto muku insha Allah. To Tijani, mu koma wacan hada-hada ta rayuwa.
An aito za ta da hada za a ɗauka ta kuɗi.
Ta Kuɗin ma za mu yi ta ne kaka damu.
Insha Allah.
Dan wata take ce min Asma'u na ce na ce sai yanzu na gane wannan rayuwar da ake cewa ita ce wannan ce yanzu ake cikin wannan rayuwa.
Ai wannan rayuwar ai.
Ai ka san abubuwan ne dai kai Allah.
Sosai kam, sai dai mu ta fatan Ubangiji Allah ya ba mu mafita, sannan kuma mutane a gaba a ɗaki da kuma yin addu'a saboda halin da ake ciki gaskiya Asma'u kusan kowa ne ba wanda zaka tambaye shi yaya halin da ake ciki kiji ya ce ba haka ba.
To ai dama abin da yake faruwa dai muna tsaka da shi. Shi din ne dai matsalar mu, shine damuwar mu kuma shine abin da yake damun al'umma ma da matan. Dan akwai matar da na gani gaskiya sai da aka kai ruwa rana wajen yi mata faɗa da bayani tukunna ta fahimci abin da ake nufi.
Sannan ta gane.
Da ita ce ita wallahi ta gaji da zaman yunwa, ta gaji da kaza kaza. Na ce to ki haƙuri. Shi kansa wallahi da ya faɗa ya ce wallahi ya fi kwana ya ce 4 bai samu ko sisi ba.
Wallahi yace to wani abin Asma'u ba za ka zo ka faɗa ba.
Gaskiya.
Wani abin ba za ka zo ka faɗa ba ka ce wai ni ban samu kuɗi ko wani abin, sai da tunanin ka maka. Sannan kuma akwai wasu mazan kuma waɗanda yanzu za su bige kamar yadda na gaya maka wannan abin.
Kan kamora ko?
Za su tafi teburin mai shayi, amma ban sani ba Abdulhadi ba. Wani teburin Ko ai nan sai da wannan kaka an fi hada-hada irin wannan.
Ko na hankaka.
Sai su bige da wannan su je su ci abinsu mai kyau, ko teburin mai tsire ko mai kaza ko mai balangu, su ci kayan su sannan su dawo Su sha ruwa su zo gida kuma yara su yi ta kuka.
Ana lamushe baki.
Dan akwai wanda yake ce min shi wallahi mamakin da yake yanzu mutane wasu daga cikin al'umma sun rage tausayi. Zaka ga mutum da 'ya'yansa da matansa, amma wallahi zaka ga baya tausayin su. Akwai su da yawa.
Wallahi akwai su.
Wanda ba a shiga ma halin wannan ba ma da ma haka yake musu.
Haka ne.
To bare a bige kuma a shiga cikin wannan wani ya rinka cewa ai shi kaza, ai shi kaza. Allah dai ya sa mu dace. Na ga masu sauraro suna ta ƙoƙarin kira mu, to ya kamata in an kira akan kuma
Gashi sai kafin ma a faɗi lambobin gashi nan sai wayoyin sai harbawa suke.
Gaskiya ne. To abu doka da ka'ida wajen faɗar albarkacin baki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, kada a saki kwano ko a taka kwano.
Ka ai barin kwanuka.
Dan aka taka kwano sai ƙara.
Gaskiya ne. To 08090420885, maza ne su kira mu, sai mata su kira mu akan 080 662008885, ko a turo sako akan 080 70525300029. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Ina tare da Mukutar ya kawo.
Na sai ka kashe rediyon ka. Magana tana dawa.
Hello?
Na?
Muna jin ka.
Ina tare da Muktar Abdullahi ya kasai dan jaridan gobe insha Allah.
To dan jaridan gobe, abu doka da oda, muna jin ka.
To an ta sama gaskiya wannan rayuwa da muke ciki sai dai Allah Ubangiji kawai ya ba mu wucewa lafiya, Allah Ubangiji sa mana albarka ciki.
To.
Hello?
Hello, muna ji.
Wallahi. Wallahi na ce wannan rayuwa da muke ciki sai dai kawai Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki a cikin wannan rayuwa wallahi.
To amin amin.
Komai yana faruwa ba yadda za a yi.
Kana jin ta kai ma rayuwa kenan.
Sai dai kawai ko a gyara zuciyar shi.
To Allah ya gyara mana, gaskiya ne wannan. Dan jarida gobe, muna godiya.
Allah Ubangiji ya gyara mana.
Amin.
To muna godiya sosai, Allah ya bada nasara dan jarida gobe. Kamar yadda ya faɗa ya ja hankali na, ya ce kowa ya gyara rayuwarsa, haka ne.
Haka ne.
Idan abubuwa suka yi tsanani to sai a koma ga Allah.
Sosai.
Kuma dama kamata a ce kullum mutum ya kasance ga al'amuransa yana komawa ga Allah. Ba sai abubuwa sun rincaɓe ba tukunna mutum zai zo ya rinka alwala ko ya yi istighfari ko wani abu. Ka san lokacin sai dan an taɓa mutum kaɗan sai ka ga ya je ya ɗauko carbi ko wani abu. To kullum ka rinka saka tsoron Allah a zuciyarka, kuma ka rinka kyautata aikinka da aniyarka da mai kyau. Duk abin da zaka yi zamana cewa kana dubawa kana kyakkyawan abu.
Kyakkyawa ne. Sosai.
To sai Allah ya kawo mana sauƙi, kuma mu ci gaba da yin addu'a dukkan mu baki ɗaya, Allah ya kawo mana mafita.
Amin amin.
Na'am, layi na gaba.
To ga wani akallan. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Da muke tare?
Barkan ku da aiki.
Barka da wannan lokaci.
Kuna tare da 'yan gwarzabinta Umar ba.
To ƴan gwarzaga ki a cikin shirin wannan rayuwa, ya kin tije abubuwan da muke tattaunawa ko?
Mun ji wallahi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Kuma dama wannan rayuwa ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya kawo mu fita.
Ba so ya ciniki.
A gaskiya ba ma yi wa kanmu ma adalci ma kanmu.
To Asma'u tana tambayar ki a ciniki na ɓangaren naku.
Wallahi babu, Hajiya Asma'u, babu.
Cinikin ne ma babu ko kuma?
Ba cinikin, ba kuɗin.
To.
To, ba tsoho ba sabo ke.
Duk gaba ɗaya.
Ba ɗin.
Idan ka je POS saboda rashin adalci, wai in za a yi maka transfer za a fito ma da 10,000. Sai ka ba da 11,000, sai ka yi musu transfer 11,000.
Wannan kin ga an riba ce. Sai dai
Wallahi to kin ga ai anan ba ne wa kanmu adalci.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Allah.
Sai a duba a taimaki ɗan uwa, a taimaka wa juna.
Haka ne. Gaskiya ne.
To wallahi shi isa yau abin da muka shi ake yi mana.
To Allah ya magance.
Sai dai mu ce fatan alheri, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya zaba mana shugabanni na gari.
Shikenan.
Kuma Allah ya sa wannan canjin kuɗi ya zame mana alkhairi.
Amin, insha Allah, insha Allah.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Godiya sosai. Wannan ya ce wannan shiri ya ci sunansa wannan rayuwa.
Wallahi Hajiya Asma'u, akwai tsagwaron son zuciya a gurin wasu, amma sai ki ji mutum yana zagin shugabanni, kuma shi ma idan ya samu dama ba ƙaramin to macuci ya
Ba ƙaramin ɗanɗana wa jama'a zai ba kenan.
Abin da yake zai ke da Allah ya sa mu dace. Sako daga Usman Rigafa da gidan Madaki. To Rigafa da saƙon ko ce salam, fata da kairi anta Asma'u, sako daga Lawan Yakubu Kadagi. Shi ya dage, na ga to Allah ka dage wajen neman kuɗi. Tunda anan ka dage. Nace salam da La FM, gaskiya na ji daɗin wannan shiri da kuke yi, kuma Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita. Wallahi abin ba a cewa komai. Kin ganna a gurin sana'a ta kawai kallon kallo ake yi, domin wallahi transfer sama da awa 2 ta ƙi tabbatuwa. Haka za ka ga mutum ya zo siyayya ya koma, kai ma da kayanka a hannu. Don haka shi isa nake ba da shawara ga masu abin dafawa da su rinka dafawa a gurin, su ga iya adadin mutanen da za su zo, don an sha samun kwantai a girki. To wani a girke.
Girkin ne na
To a girke yake so je. Sako ne daga Bala Anas Rimin Keɓe. To ka ji fa.
To
Wasu dai kallon kallo ga kayan.
Ga wato ga ba a girka ba kuma, saboda kin ga abincin.
To ya batun siyayyar sallah ne da azumi? Allah Allah ka kawo wani.
To sai dai Allah kawo mana mafita. Ai shi da yake kin san watan alfarma ne.
Gaskiya ne, Allah ka sa alfarma.
duk wani abu da ya kawo ya zo da kunci, to sai kin ga Allah ya kawo mafita in dai a wannan watan ne.
Wannan ya ce salam, wannan rayuwa mu koma ga Allah kawai, daga Haladu Tela Nasarawa, karamar hukumar Gwarzo. Haka ya kamata dama. Nan tsananin nan wai. To wallahi baka jin daɗin rayuwa. To ka san me yasa? Kaga ga kuɗin lambobi kawai kake gani. Da kayanka a hannunka. Wani da ya ƙara.
Wai wani wai ya ɗauro wai kaji guda huɗu, ya ce da Allah gashi nan, da Allah ka bar 6,000. Na ce to da Allah
Kaji. Wani abokin aikinmu da ke Abuja.
Na'am.
Wani bagiyo, sai muke magana da shi, nake ta yake ce min ya je asuba kuɗin sun sauka ne. Nace to dai ana ta ƙoƙari. Sai ta ce, nace bisa sai lambobi, yace ki addu'a ba kan lamba sarin raguwa. Nace eh.
Nan ba kuma suka ragu ai da matsala.
Kana ganin nan ba ka tattare kuma in ta rinka raguwa ai an shiga tsalla tsalla.
Wallahi zama ni kai na yanzu tashin hankali, an kwashe maka, kai baka kai a yanar gizo gizon kai baka san a inda kake ba, a gizon kai
Ai.
A yanar kake ko a gizon kake ba baka sani.
Kai, Allah dai ya ba mu wucewa lafiya. Wannan yace assalamu alaikum anta Asma'u da Malam Tijani Alfindiki, fata alkhairi a gare ku, da fatan Allah ya ƙara basira. Gaskiya kun ɗauko maudu'i mai matuƙar mahimmanci. Wannan rayuwar kenan, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana ɗauki, da fatan Allah ya sa mu dace. Daga kawai ya sa to baki ƙarasa ba ko baka ƙarasa ba.
Sakon ya zo.
Salam anti mama nice, na ji daɗin dakon wannan batu wallahi. To saƙon nashi dai kuma ya katse. To muna godiya, in saƙon ya ƙarasa shigowa makarantu maka. Bari mu je ga masu kiran ma a waya, dan na ga layin yana ta kowa na da abin faɗi. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello.
Barkan ku da aiki.
Barka dai.
Aiki.
Alhamdulillah.
To wannan layin nasa
Bai shirya ko shi ma ba labari ne. Dan wata rana ta yi min flash wai bugo bugo, na ce to ki bari kuɗi su shigo tukunna. Na bugo miki.
Ta wani aboki na wai ce yace wani mai babur kafa uku a Samawu alwan kan yamma, yace fa kebur nake ji, nace duk da
Wai bugo na ce, A duk wankan yamma dai an samu akasi kenan, wankan yamma ya koma na dare.
In ma an samu ba da daren ba, gajiya bata danne shi ba.
Allah zai
Amin. To ga wani akan layi. Salamu alaikum.
Yawa alaikum.
Alaikum. Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Ana tare da maman bebi daga Jambulo.
To maman bebi, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa. Kin ji abin da ake tattaunawa?
Wallahi ina cewa Tijjani Allah ya kawo mana sauƙi da afuwa.
Amin amin, nan ma ɓangaren Na ce nan ma ɓangaren naku ana shiga ana cikin
Wallahi na'am.
Maman bebi ai tana da kuɗi a ƙarƙashin fulo.
yanayi.
Eh to wallahi ɓangaren mu ana cikin yanayi, tunda wallahi kana kallo ma Tijjani sai da kuɗin ka sai dai ka dinga ganin zinaka a cikin waya, ba ka da izinin a baka.
Bagi ya ce shi a da baka zira ya riƙa
Ka ci a ba kuɗi ci a ba sai da kirza a baka 1,000.
Kai.
Ciniki babu, ba wanda zai zo ya ce mu zai siya a wurinka, kuma kai in ka je siye babu kuɗi. Idan aka ce a maka wallahi transfer aka ma Tijani 30,000, yau kwanan ta 3 har yanzu wallahi ban ga alat ɗin ba, kuma shi ce ake ya turo min, kuma na san ba zai mu wasa ba. Ni kuma gashi ina son ga ruwan kuɗi a hannuna, na tura to ya ce a ce
Ke irin mu ne masu son ruwan kuɗi a hannu.
Sai maka danna waya ga kuɗin ka yana ta walwala a cikin zai
Walwal fa.
Zirika.
Wallahi zirika ba.
To man bebu, ku da mata. Na'am, ku da mata da ake magana aka ce kuna ajiye kuɗi a ɗan ƙarƙashin fulo
Ba da an ɗauke su an kai su.
Ina za ka ajiye kuɗi a ƙarƙashin fulo? An ce suka kwana 14 sun yi expire, a daidai ka kona a baka, ba dole ka fito da su ba. Ai mun fito da su, mun je mun kai su bankin ko aka ce za a ba mu wani, to kuma mu wani ne har yanzu kuma babu dufa ba a ba mu ba. Kuma idan ce kuma za ka sallah ta to in son samu ne mu ai tun irin wannan lokacin mu shine lokacin zahamar mu.
Gaskiya ne.
A je ka lafto kaya a kawo gida, mata a dinga faɗowa ana dan saya.
Ana kuɗi suna juyawa.
Ka gani ana ta hada hada a lafto kaya a zo tunin ana ban fara cin zahama.
To yanzu gashi.
Wallahi tallahi ma Tijjani kaga wallahi ni dai yanzu ko yadi 5 ban da yi a cikin gidana. To ina je sai ba za a ba sai a ce sai na ba da Takalma na je shekarar jiya siya a kwari, wallahi na zauna aka wata su a kuɗin an fi wata akwai riƙe buhun takalma zai ce ba zai ban ba sai ya ji kuɗi san wado.
Gaskiya ne.
Subhanallah.
Lillahi.
To Allah ya kamo fita.
Na zama na tashi na je wajen mai hijabai, ga hijaban an cika kama an cika mun buhu.
Shi ma.
An turo wallahi haka ya riƙe hijaban zai ce ya rantsa da Allah sai ya ji kuɗin san wado.
Yana da gaskiya.
Gaskiya.
Shi ma.
Kai, to
Amma tun da an riga an sassa ba.
Da nan nace ba na 500 in samu in koma gida tun da ni ban da kuɗin mota haka na taho.
Ga
Ɗauka idan har ka ta yiwu zan ga kuɗi, na ji shiru wallahi.
Ga kuɗi a waya amma kuma babu su a waje.
Wallahi sai dai ka danno su ga su a waya kai ka kallon shirka ne bakin ciki gaba ɗaya.
Wallahi da kuɗi suna da kuɗi.
Daga na ji kuɗin sai to saurin duba waya sai ɗauka kamar wani abu ne za a ce ba sai kawai zancen banza ne ba babu kuɗin.
To Allah ya ba mu mafita maman baby.
To Allah ya
Ana cikin wani yanayi wallahi kuma ma su dan kana ganin kuɗi a hannunka wallahi kuɗi suna sa tohon rai wallahi.
Wallahi.
To sai ka wallahi gaskiya ne, gaskiya ne, in baka da su bai ka ringa jin wani zazzaɓi kamar jinin ka ya hau.
Na rantse da zakan Allah ba ta jani gaba ɗaya haushin kowa nake ji wallahi.
To Allah ya kawo mafita.
An ji maman baby.
Daga cire kuɗi ana kashe su ah kawai ne da sha ɗaya duk ware ɗan dubu dubu da ɗan 500 da ɗina sai ta jin daɗi daga an sallama an ce ba baby kaza har ina murna ina da wani ba na so su sallama mutum wanda abu zan siyar ba.
Ke ba ba shi ake miki ba sai Allah ya maganta.
To muna godiya maman baby, Allah ya sa mu dace. Wato ka san akwai mutanen da sun fi son ni kaina misali a ce ina da 100,000 a banki, to na fi son dubu kai a ce 80,000 ma a hannuna take.
Hasbunallahu wa ni'mal Allah ya kawo mafita.
Ni na fi son cash. To shi sa iri irin mu suna da yawa gaskiya masu cash suna a hannunsu. Ni kuma na son in yi motsi ga na rasa yadda ni dai in yi motsi ko nawa ma ni a ba
Wallahi ko kuɗi Ko kuɗi ne ba naka ba a sama in ka zuba ta aljihunka.
Wallahi ko a
Za ka ji wani ɗan daɗi a rayuwarka.
Hello, salamu alaikum. Na'am, ka kashe rediyo saboda mu samu dama.
Barkan ku da rana.
Barka dai.
Kuna tare da Nura Tafiya Alhaji Kanawan da ƙara.
To Nura, ga ma a cikin wannan rayuwa ya ake ciki ne?
Wallahi na ba a wannan rayuwar sai dai kawai to abubuwa dai ya riga ya zama jiki, ai ya za a yi.
A ya zama jiki ko?
Wallahi to ya zama jiki mun da ni da kuɗi na je zan yi karantuwa wallahi a gurin masu yin kuma kwata kwata babu ko kwandala a gurin.
Subhanallah. Sai zero zero ka a cikin wayarka.
Mun dai zo mun riƙe hannu kawai muna jiran tsammani.
To Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
Amma Allah ya kawo mana mafita bayan da za a yi.
To muna godiya sosai. To mun gode sosai. Su Jamila ku sai waya ake ta daddannawa.
Su ai
Jaka ba sisin ko ba.
Sai foshin foshin gashi nan a hannu.
Zan yi ba a sallame ni ba.
Wani ya ce assalamu, gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya ƙara basira ya albarkaci gidan rediyon Dala. Ashirin na goma tela da ke Azari. To muna godiya, bari mu ɗaga layi nan na daga can haka.
Na'am, salamu alaikum.
Na'am.
Salamu alaikum. To wannan layin nasa ya katse. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan layin dai na ta ya katse.
To bari mu je ga wannan ya ce assalam, wannan rayuwa Allah ya kawo mana ɗauki don ana cikin wani hali, daga Mom Annur. Sai wannan ya ce assalam, assalam ta Asma'u daga Suleiman mai kayan sanyi Gantsa. Gaskiya yana da kyau ku ƙara jan hankalin jama'a game da haƙƙin iyali, kuma a yi mana addu'a game da wannan matsanancin hali da muke ciki. Ina muku fatan alkhairi. To, kaji mu je layin nan da na ga lokacin.
Bara mu to ga wani layin.
To, daga nan ɗin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To bari in je nan gaskiya nan gurin naka sai a da. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Asma'u tare da Malam Tijjani, barkanku da wannan lokaci.
Barka dai.
Usman Rigafa da ni akan layi.
To riga fada.
To gaskiya wannan maudu'i da kuka ɗauko, Hajiya Asma'u, yana da muhimmanci sosai. Kawai dai sai dai a ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana mafita, kuma a dinga kai zuciya nesa. Na ji maman Jeji ta ce ita haushin kowa ma take ji. Ga mana mafita.
To amin amin.
Usman Rigafa da tashi lafiya.
To riga fada, muna godiya sosai. Kaɗan ɗaga mana waya a gurguje, ko da ke lokacin ma ya can mana gaskiya.
Eh, za mu iya ɗaga ko?
Eh, to lokacin gaskiya ya wannan sai dai mu haƙura.
Na'am.
A goban Allah ya kai mu. Wani ya ce salama anta Asma'u, ne muku fatan alkhairi. In na turo da saƙo amma ba a karantawa, daga masoyiyar ki. To yau masoyiya mun karanta kuma biki sa suna ba. Wannan ya ce salam anta Asma'u, Allah ya mana magani wannan rayuwa, sako daga Sha'awa na tuɗan Maliki. To Sha'awa muna godiya sosai. Masu sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin harshe, sharrin abinki, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. To a madadin abokin aiki, abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To Asma'un Kano da Jigawa na shirya shirin kamar yadda aka ji, inda muke tare a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta, da misalin ƙarfe 12 na rana za mu leƙa sashen mu na labarai da al'amuran yau da kullum domin sauraron labaran dala.
To ka kamo bala za mu amsa maka, karkai damu. A shirin warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani.
Mita 88.5 zangon FM.